Dafa'i, amma kuma fa tana jalabi, jalabi na yankan shakku. Yo dan me inna anzalnahu ba za ta yi jalabi ba? Wato a cikinta aka yi maganar daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadrin nan Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Duk wani lamari da za a hukunta a shekara a cikin wannan daren ake hukunta shi. Komai. Wato ita inna anzalnahu ko suratul qadri, da yawa mutane sun santa a matsayin dafa'i, ba shakka dafa'i ce. Eh, to da yawa mutane suna isti'malin ta a matsayin dafa'i, amma kuma fa tana jalabi, jalabi na yankan shakku. Yo dan me inna anzalnahu ba za ta yi jalabi ba? Wato a cikinta aka yi maganar daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadrin nan Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Duk wani lamari da za a hukunta a shekara a cikin wannan daren ake hukunta shi. Komai. Wane zai kuɗi, wane zai kaza, wane zai kaza, wane zai, duk a daren nan ake yin budget ɗin shekara. A ranan ake sanar da hadimai, mala'iku da za su aiwatar da wannan ayyuka. Dama shi Allah tuni ya riga ya tsara. To amma a wannan ranar su waɗanda za su yi aikin a daren ake sanar da su. Saboda haka a cikinta aka yi maganan rabon arziki, rabon kuɗi, duk abin da ake yi na shekara a cikinta aka yi. To suran a cikinta ne. Saboda haka kada wato saninta a matsayin sura da ake yin dafa'i da ita ta mantar da kai wannan. Eh, ana jalabi da ita yadda ake aikin kare kai da ita mai ƙarfi, wanda samo aiki na kariya da irin na inna anzalnahu sai ka tona. To kuma haka ake jalabi da ita. Sura ce kenan, wato takobi mai kaifi biyu kenan, tana dafa'i tana kuma jalabi. Saboda haka jalabinta za mu yi magana. Wato jalabi, an ce jalabi shigowan alkhairai, samun alkhairai, samun kuɗi da shauransu. To ana haɗa ta da izawaka ne. Eh, ana haɗa ta da izawaka, to ana samun alkhairai da ita insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita kun ji na faɗi bayaninta. Ita kuma idza kun riga kun sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yake karanta suratul waqi'a duk dare, to ba shi ba babu. Eh, ba shi ba babu, sai ya rabu da babu wallahi. To da haka aikin ana yin shi bayan isha ne. Eh, zaka ɗauke shi lazimi bayan isha. Kullum zaka karanta ita wannan sura ta inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Zaka karanta kafa bakwai, sai ka yi idza waƙa kafa ɗaya. Inna anzalnahu kafa bakwai, sai idza waƙa kafa ɗaya. To wannan ana yin jalabi da wannan aiki na yankan shakku, ana samun alkhairai, ana samun arzuka. Wannan aiki zai dace da almajirai, sannan kuma wannan aiki zai dace da wato malamai kenan, sannan kuma wannan aiki zai dace da 'yan kasuwa waɗanda suke fafutuka ta neman abin da za a ci a sha. To wanda ƙofofin arziki ake so su buɗe ta ko'ina, ta kowane ɓangare, to wannan aiki zai dace da su. Saboda haka sai a yi ƙoƙari wato a mai da hankali. Wannan lokacin a kowane mataki kake kana buƙatar aiwatar da ayyuka makamantan irin wannan. Eh, wanda suke yi suna gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu ya amsa mana.